Mu zo mu biyo sira na sahabban manzan Allah, sai mu ji da aka tambayi Sayyiduna Ali aka ce, yaya kuke son manzan Allah? Sayyiduna Ali ya ce, wallahi muna son manzan Allah fiye da komai. Ya ce, kai wallahi muna son manzan Allah fiye da yanda mai jin kishin ruwa yake son ruwa mai sanyi idan an kawo masa, to fiye da haka muke son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka za mu sake ganin akwai sahabin manzan Allah da kafirai suka masa ƙawanya a jeji, suka ɗaure shi da su kashe shi, suka ce har sai idan ya aibata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Suka ce, yanzu yaya kake ji idan da a ce za a kamo annabi a ce an yi masa irin wannan abin da aka yi maka a nan wajen? Ya ce, wallahi da ƙaya ya soki manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi gwara kuna yanka ni gaba-gaba har sai na mutu na kare akan ƙaya ya soki annabi a gida, ni kuma ina nan ina gurinku. Ma'ana haka sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa Allah Ubangiji ya yabe su a cikin Alƙur'ani yake cewa wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud zalika mathaluhum fit tawrati wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراء ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Har a cikin.